Wani Abba Alhaji Abba kurin kusdance ya kare Alhaji, lamari ya riga ya watse musu, kaya ya kunce musu. Wannan jam'iyyar ta NNPP ai ta kare mata. Mu magana muke akan dan sarki jikan sarki. Kai ma da kake wannan magana ka san cewa jihar Kano ta waye. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano a yanzu. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano. Domin wallahi ko kai yanzu idan ka ce Abba ne gwamnan jihar Kano, in kai wasa Allah sai an kama ka. Domin shi alƙalai suka kotun farko, kotun biyu, kotu ta uku ma da yardar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo an gama bijahi saye da sadati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kamar da kwana-kwanan nan an ga kana ta jan zugar matasa daga kowace ƙananan hukumomi, duk inda kuka yi sai a ji ana yankan wuta kuke ko kuma kuna shirin yin tawaye ne ku koma jam'iyyar gwamnatin jihar Kano.
So alhamdulillah, dukkan godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin jinjina da sadaukarwar tarin girma su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. So kamar yadda kai magana na cewa ka ganni ina ta jan zugan matasa daga kowane ɓangaren local government, to ai ka gama yabona kuma ka gama faɗar abin da ya kamata. Idan ka ana cewa yankan wuta, wanda baya kan system, ba a ga ƙoƙarinsa ba ko kuma baya wani ƙoƙari, ya amfani da wata dama da ta zo domin ya tallata kansa. Domin dukkanin abin da za mu zo mu yi mun taka rawar da ta haka a baya. So da haka ba za ka kira abin da muke a matsayin salon yankan wuta ko na ba, a'a, muhimman ayyuka ne dama da muka saba muke yin su kuma muka ɗora da irin su a ƙarƙashin ƙungiyarmu mai albarka ta APC Youth Teamwork. Wannan ƙungiya wacce take ƙungiya ce ta haɗin kan matasan jam'iyyar APC, muka yi tarayya wajen gabatar da wasu ayyuka na ƙwarai wanda yake alhamdulillahi har yanzu ta goma shin fitowa ya fili har ake zuwa ake faɗa ake cewa an gama mun yi can da matasa an yi can.
Amma wani ayyuka na ƙwarai za ku yi da kuke zaman kanku, ba gwamnati ba kuma wasu da suke tallafa muku?
To ai wannan ne zai tabbatar maka da cewa mu 'yan gwagwarmaya ne. A lokacin da babu gwamnati, babu masu tallafa mana, muka fito muke tallafawa waɗanda muke ganin suna buƙatar ɗauki na daga gidan mahaukata da kuma irin asibitocin jihar Kano, da kuma tunda asibitocin Kano, jihar Kano suna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duk da ana ta ƙarya da su. Mu da muke zagayawa asibiti dare da rana, mu muka san matsalolin asibitocin jihar Kano, mu muka san me ake ciki. Abincin da ɗan jinya zai ci ko mara lafiya babu shi a jihar Kano a asibitocin da ake wannan abu, kuma kullum ƙarya ake yi.
Wannan Tuni gwamnatin jihar Kano ba ta riga ta gama magance waɗannan matsalolin da kake faɗa na asibiti da sauransu a jihar Kano.
To ai ƙarya ake ta kaga a zagaye kai fa kace ka gani mun yi zagaye, a zagayen da muka yi na rantse da girman Allah akwai wanda ₦1,000 ce ta hana a yi masa. Kai akwai yarinya da ma 700 ce za a duba ta, wallahi a kafaɗar baba yarinya ta rasu. Ka tambayi wanda muke tafiya da su.
To yanzu a dubbannai dan an ce an samu guda ɗaya biyu da suke neman wani taimako da ba samu ba, ai ba laifi ba ne, ka taimaka musu kai.
Akan fa naira ɗari bakwai. Asibiti fa muka je akan naira 100, ba ƙarya ake yana cewa wai asibiti magani kyauta ba, to 700 a kafaɗar ta wallahi ta mutu.
Ka biya 700 ne?
So ina gaya maka problems ɗin da suke faruwa, likitocin duk mun zauna da su sun mana bayani, sun ce ƙarya ne wannan zancen wani kaza kaza da Allah duk ƙarya ne wannan, ba wannan maganar mu muka san musibar.
Amma wannan gwamnati fa a tarihin jihar Kano an ce ba gwamnatin da ta jibanci lamuran matasa ƙanana kamar wannan gwamnatin ba.
Kana ji? Bara mu fara sauke saƙon da nake so in gabatar tunda ka yi magana matasa. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa tarin gaisuwa ta da jinjina ga Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Ubangiji Allah isaka maka da alheri, Ubangiji Allah ya raba ka da Galadima lafiya, Ubangiji Allah ya albarkaci zuri'arka, Ubangiji Allah isaka maka da mafificin alkhairi. Domin Abdullahi Abbas mu ko a yanzu ka sallame mu, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Amma me ya maka kana matashi, duba da shi yawanci dattawa ne a Kano ake ji suna moran wasu abubuwa daga wani Abdullahi Abbas, ba matasa ba.
Yanayin yanayin a matsayin So ai ɗaya daga cikin da ka jira da ka ji bayani, kowa ya riga ya san ɗan baba, ya san waye kilishi. Amini na ne, abokina ne, ɗan uwana ne. Dukkanin inda ka ga ɗan baba za ka ga kilishi.
Sallama ku daga jam'iyyar ko yaya?
Haka Abdullahi Abbas ya ɗauke shi ya ba shi ofa mai kyau Alaji ta senior legislative aid na Barau, ya danƙa wa abokina amini na.
An sallame ku daga jam'iyya ne?
Allah isaka da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya maka bukatunka kamar yadda ka taimake mu, Ubangiji Allah ya taimake ka. Domin duk mutumin da ya zamanta cewa a rayuwarsa matasa su ne nasa, matasa su ne nasa, ai sai godiya.
Amma Amma ɗan baba a ko 100 misali an ce an samu guda ɗaya an mai wannan tagomashi, ka fito kana godiya, duba da ana ganin matasan da suke bin Abdullahi Abbas suna da yawa amma ba abin da yake taimaka musu da shi.
So alhamdulillah, kowa ya riga ya san Junaidu ya taka rawar gani ta musamman wadda yake a Kano State kaf Ban cire maka ba. Wa kake da shi wanda yake jajircewa ɓangaren abin da ya shafi fashin baki na siyasa a matasanmu? Ka gaya min, ba shi da kishiya. Junaidu ba shi da kishiya a wannan ɓangaren. Kuma alhamdulillah aka ɗauke shi aka ba shi wannan tagomashin. Wanda yake ka je ka duba postin ɗin yan APC matasanmu gaba ɗaya na jihar Kano, za ga suna postin, suna munna, suna jin daɗi. Dama jam'iyyar APC ta juri irin wannan halayyar. Dama wannan halayyar irin ta jam'iyyar APC ce. Domin ba na mantawa a jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas aka ɗauki Hafizu Alfindiki aka ba shi kujerar Kano Municipal, matashi ne, ɗan uwanmu ne.
Ba ka ganin
Aka ɗauki Awwal Aramfosu, matashi ne, ɗan uwanmu ne. To suna nan, ka ɗauki ciyaman ɗin nan na Kumbotso, ga su nan dai, ga su Garban ƙauyen nan, duka a ƙarƙashin wannan ƴaƴan waɗanda ba wani ba ne, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas yau sun zama 'ya'yan wasu.
Amma su ma fa a lokacin an ce ba cancanta aka duba aka ba su ba, wani abu daban aka duba na son zuciya ko na son rai aka musu wannan.
To Alhaji, duk Kano State waye bai san ƙoƙarin da Hafiz ya taka a media ba? Eh, babu. So da haka duk mutumin da yake APC bauta za ta biya shi. Duk matashin da ya taso yake bauta wa APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas, wallahi ba zai wafanta ba.
Amma ba ka gani za su kalli wannan mataki da Abdullahi Abbas ya fara ɗauka matsayin wani kandagarki, ganin cewar ƙila Gawunan nan ba zai zo ba?
Allah ba zai wulaƙanta ba. So ai da yau ya fara. Yanzu fa misali na baka na tsawon shekara 5, 4 na ɗauko na baka. Akwai 'ya'yan kuregun da Abdullahi Abbas ya taimake su amma ba su iya. 'Ya'yan halak su suke iya fitowa su bayyana halaccin da ya musu. Amma akwai 'ya'yan kuregun da da yawa in na lissafa maka, 'ya'yan mutsiyatan da aka ɗauko aka yi wa abubuwan arziki ba za ma su iya fitowa su faɗa ba. Domin 'ya'yan butulawa ne.
Anya bai musan ba ne ba fa.
Ana ma magana, ka je ka bincika ka ji. Ni ba zuwa ne in zauna in baka labari ba, domin ɗan halak ne yanzu aka bashi gurin. Alhaji, ba gane ba yanzu ni aka yi wa mukamin? Ai ba ni aka yi wa ba.
Shi ma an ce dan ya samu muƙami ne a Abuja yake so ya kwashe ku duka ku can, ganin cewar Kanan ta riga ta zama ta Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A'a. To kenan haka ne kyakkyawan aiki yake nan, tunda har ya samu rabo a Abuja yana iban matasa iyakai su.
Wai Kanan za ku bar wa Abba?
Kaga wani Abba, Alhaji, Abba kurin kusdance ya kare. Alhaji, lamari ya riga ya watse musu, kaya ya kunce musu. Wannan jam'iyyar ta NNPP ai ta kare mata. Mu magana muke akan dan sarki jikan sarki. Kai ma da kake wannan magana ka san cewa jihar Kano ta waye. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano a yanzu. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano. Domin wallahi ko kai yanzu idan ka ce Abba ne gwamnan jihar Kano, in kai wasa Allah sai an kama ka. Domin shi alƙalai suka kotun farko, kotun biyu, kotu ta uku ma da yardar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo an gama bijahi sayyid sadati.
A siyasance da kuma ɗariƙance ta siyasa, kana gidan Abdullahi Abbas, kana gidan Gawuna.
Alhaji, bari an gama kaga Allah ina zuwa. Ka yarda a'a ka yarda da cewa Abdullahi Abbas ai shugaban jam'iyya ne.
Ai ban dire ba.
Hatta shugaba, ina so ka gane wani abu ai da kake wannan magana ne. Abdullahi Abbas shugaban shugabana ne. Domin kuwa mu masu biyayya ne da da'a ga tsarin shugabanci. Abdullahi Abbas ɗin nan shine jagoran jam'iyyar APC, kowa ya kai a ƙasansa kake a jam'iyyar APC.
Har Gawuna?
Har Gawuna mana. Ya kake wannan magana? Shugaban jam'iyya ne fa. Mu fa biyayya muke ga jam'iyya. Mu an ga ma yan ƙungiya ne mu? Ko an ga ma yan ƙungiya ne mu?
Ma'ana duk Gawunan da kake ta faɗa ƙila iya zuciya ne, iya baki ne banda zuciya ke.
Alhaji, ba fa ƙungiya ba ce, jam'iyya ce. Iya ita kuma jam'iyya da kake wannan magana, duk wani ɗa na ƙwarai ai baya canja uwarsa. Mu ba yan ƙungiya ba ne. Ai su wannan yan ƙungiya su ake kira 'ya'yan shegu na siyasa fa, amma shegu ne su na siyasa wanda ba uwa ba uba, fantal fata tete, babu wata madogara, su shegun siyasa ne tunda ba uwa ba uba.
Amma fa ɗan baba, duk wannan tsiwa da kake an ce idan kuka rasa gwamnati fa wasu za a je kayi ƙila kai ma sai dai ka koma bin kilishin kenan.
Amma mu kaga bin na gaba, bari an gaya maka ji wani abu, bin na gaba bin Allah. Kuma Kilishi dan uwana ne, abokina ne, matashi ne mai ƙaunar matasa. So ni ina jin daɗi, a proud with cewa Kilishi zai abin da ya kamata akan matasanmu da muke gwagwarmayar faɗi tashi. A yanzu fa kai kake maganar ka gan ina jan zugar matasa, kaga amanna da yadda da ni jagora ne yasa suke bi na.
Amma fa an ce
To kuma gashi an ɗauko ɗan ƙungiya ta mai muƙamin sakatare a ƙungiya ta, an masa wannan muƙamin.
tunda aka masa wannan muƙami har yanzu an ce ko haɗuwa ba ku yi ba, yana can Abuja ko ta kai ma baya yi.
So to Allah na tuba, yanzu ko ban haɗu da Kilishi ba ai na haɗu da shi, domin ba wata awa ko minti da za ta wuce ni bai tuntuɓe ni ba. So da haka duk ko in haɗu da shi ko kan haɗu da shi, Allah na tuba, amintakan mu za ka rusa ta ne? Balantane kuma na riga na san cewa ko da yaushe muna tare da shi, babu wani abu da a rayuwa zan yi shi ba tare da shawara. Saboda haka duk wanda zai ce maka ko ba mu haɗu ko wannan sirrin mu ne, ba abin da ya shafe shi. Ni yanzu ba gashi na zo na zauna ina yabansa ba, inda matsala a tsakanin mu zan zo in yaba, in ji daɗi, in yi farin ciki bisa irin yadda aka karrama mu, aka ɗau matashi mai ƙaunar matasa, mai ƙaunar ci gaban matasa, aka ba shi wannan muƙamin. Alaji, wannan fa muƙamin matasan jihar Kano aka yi wallahi, domin kowa ya yarda duk wani matashi na jam'iyyar APC yana da kyakkyawar alaƙa da Kilishi.
Menene saƙonka na ƙarshe game da
Duk wani matashi da yake kishin al'ummar jihar Kano yana tare da Kilishi. To da haka an ɗauki ƙwarya ne an ɗora a gurbi.
Dole mu yi jinjina, mu yi godiya. Ka ji wani ɗan tatsi ne da ya fito ya soka mu jam'iyyar APC dodar ne. Saƙona na ƙarshe ba wani abu ne, ina matuƙar godiya ga tsarin shugabancinmu na jam'iyyar APC mai albarka, musamman kan Abdullahi Abbas, bisa wannan gwangwajewa da kaiwa matasan jihar Kano. Allah isaka maka da alheri, Ubangiji Allah ya kula maka da zuri'arka, Ubangiji Allah ya sa ka ɗauka a aljanna, Allah ya raba ka da Galadima lafiya.